Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara kashi na 18. Yanda rayuwarta ta yi wayan ba za ta bari tasa ta yi haka ba. Za ta kare su daga komai na rayuwa daidai iyawarta. Komai zai taɓa su za ta shiga tsakani ko da Ummi ce da kanta kuwa. A nan jikinta suka yi bacci, amma ko rintse Tasnim ba ta rintsa ba, saboda zafin da ƙirjinta yake yi. Kan kunnenta aka kira sallah tukunna ta tashi sa Azra. Da kyar ta iya yin alaula don ko tafiya da kyar take yi. Ciwuka take ji a ko'ina na jikinta. A zakar ɗin safe ma ba ta yi ba, ta koma kan katifa ta kwanta ko za ta samu bacci ya ɗauke ta. Kilan kanta da yake sarawa yi mata sauƙi. Bayan wata 6. Kallon kanta take a ɗan ƙaramin madubin da ke riƙe a hannunta. Zuciyarta ta kasa gane taswirar da ke cikin madubin. Daga kan jan bakin da ke leɓanta zuwa komai na fuskarta ya canza. Daga ran da Haidar ya cinna ma darajar ta wuta, ta san wani abu ya canza a tattare da ita. Halin da suka shiga na baƙar yunwa watanni kaɗan bayan wannan ya sake busar mata da wani ɓangare na zuciyarta. Bata sake jin duniya ta mata wayan ba, sai da Ummi ta fara zaman gida. Tana aiken sa Azra, samari na soma musu zariya a ƙofar gida. Ta san ko abin da ya faru da ita zai faru da sa Azra, Ummi ba za ta taɓa damuwa ba in dai za su kawo mata abin duniya. Ba ta jin akwai wani abu da ya rage mata banda kula da sa Azra, da tabbatar da abin da ya faru da ita bai faru da su ba. Da ganin sun samu duk wani abu da Abba yake burin su samu. Da taimakon Ummi da ta bata zaɓin ko ita ta dinga tsaya da duk wasu samari da za su aiko kiranta, ko kuma ta bar su Azra su yi. Ciki kuwa har da Alhaji Mado, ya sa ta fahimtar abubuwa da dama. Sosai take kallon kanta a madubin, tana jin dauɗa da duk yadda ta samu jikinta ruwa ba ta taɓa barinta a yanzu. Tana kuma jin kowace rana dauɗan na ƙara mata nauyi, zuciyarta na ƙara bushewa a duk fita siyayya da za su yi da Alhaji Madu, yanda hannuwansa ke yawo a jikinta ba ta ƙoƙarin hana shi. Sai dai ta zauna kamar gunki, sai abin ya ishe ta ne za ta ce mishi za ta shiga gida. Bakin shi a washe zai bata kuɗi masu yawa. Abbanta ne kawai ya sa bata wa maza kuɗin goro. Ta san a cikin tarin dubban lalatattu ba za a rasa ko mutum ɗaya mai nagarta ba. Sai dai duk wanda zai zo wajen ta burinsa hannunsa ya kai jikinta ne. Dauɗarsu da yadda ta ba su suna shafa mata ya canza ta ta fanni da dama. Ajiye madubin tai tana jiran Alhaji Madu, dan ya ce yau ma zai zo su fita siyayya. Yanzu kullum bakin Ummi a washe yake, ko faɗa ba koyaushe take yi ba. In ka ji kanta to ita da Hamna ne, dan ba sa shan inuwa ɗaya. Fita zaki yi, Hamna ta faɗi da wani irin yanayi a muryarta da ya sa zuciyar Tasnim ɗin ɗaukar zafi. In ba su ba, babu abin da yake taɓa mata zuciya a yanzu. Su kaɗai take kallo ta tabbatar tana jin wani yanayi. Ta aje madubin ta juya. Hamna sai kallonta take kamar bata gane ta ba. Kamar tana neman yayarta da take da tabbacin tana nan wani waje cikin Tasnim ɗin, amma bata san yadda za a yi ta fito da ita ba. Siyayya kawai za mu yi Hamna, ba daɗewa zan yi ba. Hamna ta girgiza kai. Ba na so. Kin canza, kuma ba na so. Tasnim ta sa hannu a ƙirjinta inda yake mata zafi tana ɗan danna ko za ta ji sauƙi. Hakan ne kaɗai zai rufe bakin Ummi. Kuma kin ga muna samun mu ci abinci, sannan kuna zuwa makaranta. A da Alhaji Madu ne kawai, yanzu wasu ne daban. Ba shi kaɗai ba ne, kina fita tare da wasu daban. Ki auri ɗaya a cikinsu mana. Hamna ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Tasnim ta yi murmushin takaici. Cikinsu babu wanda ya taɓa mata magana aure ko da da wasa. Ba aurenta suke son yi ba, ta sani. Ba shi ba ne a gabansu, kamar yadda ita ma a yanzu ba shi ba ne damuwarta. In lokaci ya yi Hamna, ki yarda da ni, zan iya kula da kaina da ku duka. Hawayen da Hamna take riƙewa ya ziraro akan kuncinta. Ta sa hannu ta goge, muryar ta can ƙasa ta ce karki yi abin da Abba ba zai so ba, karki fake da kula da mu. Tana ƙarasa magana ta fice daga ɗakin, ta koma tsakar gida inda su Azra suke zaune ita da Sabina. Ta bar Tasnim da nauyin maganganun da ta yaɓa mata, wanda suka samu waje suka zauna a gefen dauɗa da take tare da ita. Sai dai tana jin lokaci ya ƙure mata yanzu. Ana kiran magariba ta tashi ta yi sallah, don ta ɗoro alwala tun da ta yi wanka. Dan safe take jin jikinta a sanyaye, agogon hannunta da ba za ta tuna saurayin da ya siya mata ba ta ɗago ta duba lokaci. Koyaushe su Azra za su iya dawowa daga Islamiyya. Wani irin zafi ake, gashi babu wuta. Duk da fankar ɗakinsu ba wani yi take sosai ba saboda tsufa, amma takan rage wani abin. Da haka Tasnim ta tashi ta fito tsakar gida ko za ta ɗan ji sauƙi-sauƙi. Ko zama ba ta yi ba Hamna ta shigo da gudu tana mayar da numfashi kamar za ta shiɗe. Da alama gudun da ta sha ne da kuma Sabina da ke goye a bayanta.
Ta sauke ta tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Lafiya? Tasnim ta tambaya. Duk da kallo ɗaya ta yi wa Hamna ta san ba lafiyarta ba. Ah, ah, Azra. Hamna ta faɗi da kyar, hawaye na zubo mata. Sai lokacin Tasnim take kallon hijab ɗin Hamna da jini yake a jiki da kuma gefen wandonta. Haka ma jikin Sabina. Girgiza kai take, a karo na farko bayan watanni da dama da ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye. Ta ɗauka wannan ɓangaren nata ya riga ya mutu. Azra, Hamna ta sake faɗi tana kasa daidaita hankalinta waje ɗaya ta yi wa Tasnim bayani. Ita ma Tasnim bata jira bayanin nata ba ta zirma takalman da ta ji a ƙofar ɗaki. Ɗayan ma ba nata ba ne, na Ummi ne. Kuma ba ƙafar ba, amma bata ji ba. Cikin wani irin tashin hankali ta ture Hamna tana fita waje a guje, babu ko hijabi. Yaya Tasnim! Hamna ta kira ta da ƙarfi, amma ko wayowa Tasnim ba ta yi ba. Kiran ne fito da Ummi daga ɗaki, tana kallon Hamna da ta zame a ƙasa ta zauna tana kuka wiwi. Hamna, lafiya? Me ya faru? Dago kai Hamna ta yi, da rarrafe ta samu ta fara tafiya kamun ta dafa ƙasa ta miƙe, tana faɗa jikin Ummi da ta riƙe ta a tsorace, don ko rasuwa Abba bata ga rikicewar Hamna haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamna, me ya faru? Menene? Ummi take tambaya. Kuka Hamna take tana riƙe ta, dan tunda take a rayuwarta bata taɓa sanin halin tsoro irin na yau ba. Da kyar tana wani jan numfashi take faɗin, Azra, Ummi, Azra, mota. A tsorace Ummi ta ware idanunta kan Hamna. Me ya samu Azran? Tana ina? Mota ta bige ta, ta mutu Ummi, jini, jini, jini ko ina. Hamna ta ƙarasa da kyar. Ture ta Ummi tai tana ruga a ɗaki, da sauri ta ɗauko hijab ta fito, ta zo za ta saka takalma sai ta ga wari ɗaya. Haka ta haɗa nata da na Tasnim ta saka, ta kama hannun Hamna da na Sabina suka fice. Gidan ma janyo shi tai, har can ƙofar gaba ɗaya bata kulle ba. Rabanta da karatun Ƙur'ani mai yawan yanzu da take yi a hanya har ta manta, don ko a sallolinta gajerun surori take, ba kuma za ta ce ga abin da take karantawa ba. Ba san sa Azra ba ne ba ta yi, ba ta san yadda za ta nuna ba, ba kuma ta san son ya girma haka ba sai yanzu. Rasa abansu ba komai ba ne, dama soyayyar shi ba wai girma ta yi a zuciyarta ba. Amma tunanin rasa Azra, tunanin rasa ta kawai ya sa hawaye na dishe ganinta. Ba ta taɓa sanin Islamiyya suna da nisa ba sai yau, dan tafiya take, amma ta ga sun kasa zuwa. Ba dan su Hamna da take riƙe da su gan ba, da ta faɗi. Don ko hanya ba ta gani sosai saboda kukan da take. Tasnim. Ta san mutane na kallonta, amma bata damu ba. Ƙafafuwanta kawai take so ya kai ta titin da zai tsallaka da ita Islamiyyar su Azra. Mutanen da ta gani a gefen titi ya sa zuciyarta ta ƙara gudu wajen doka da take. Ture mutanen kawai take tana son ta ƙarasa. Baiwar Allah, lafiya? Wani mutum ya tambaya. Ko kallon shi Tasnim ba ta yi ba, wanda yake gabanta kawai ta sa hannu ta fusgo rigar shi tare da ture shi gefe ɗaya. Ganin yadda take ture mutane sa suka tabbatar da tana da alaƙa da yarinya da ke kwance, don haka suka matsa mata. Waya ma aka yi mai motar nan ya gudu ne? Wani irin rashin imani ne wannan? Tasnim ta ji muryar wani mutum na faɗi. Sai dai ba ita ce matsalarta ba, idanuwanta na kafa akan Azra da ko motsi ba ta yi. Hijab ɗinta ko ina jini. Ƙasa ta zauna ba tare da ta kula ba ma. Tana kamo Azran ta rungume ta a jikinta. Tana sa ɗaya hannunta tana shafa fuska Azra. Azra, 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 Tasnim take faɗi a tsorace. Sai dai ko motsi ba ta yi ba. Hawaye yake zuba daga idanuwan Tasnim kamar an mata gorinsu. Ba ta yi ƙoƙarin gogewa ba, fuska Azra kawai take shafawa ko za ta ga ta motsa. Ba za ki bar ni ba ke ma, kina ji na ko? Tashi za ki yi Azra. Wallahi ku kaɗai ne dalilin da nake ƙoƙarin rayuwa kullum. Kar ki bar ni a wannan lokacin. Azra, ki tashi. Haka Tasnim ke faɗi tana wani irin kuka daidai lokacin da Ummi ta ƙaraso. Dafa Tasnim da ta yi nesa ta jiyo. Ummi ta ƙi tashi wallahi, ta ƙi tashi. Tasnim ke faɗi tana riƙo hannun Ummun dam, dan yau buƙatar lallashi take da ta jima ba ta yi ba. Ba ta jin zuciyarta za ta iya ɗaukar rashin Azra. A kai ta asibiti mana, wani mutum ya faɗi. Hakan ya kawo tunanin su Ummi zuwa asibiti. Ummi da kanta ta sunkuya ta ɗauki Azra tana saɓa ta a kafaɗarta. Haka ta masa a daidaita sahu suka shiga zuwa wani ɗan ƙaramin asibiti da ke unguwar. Sai dai kallo ɗaya suka yi ma Azra suka ce ta tafi da ita babban asibiti. A daidaita sahun suka sake shiga zuwa Aminu Kano. Ba don wani mutum da ya bi su ba, da ba su san yadda za su yi ba. Da ana cewa hatsari ne suka ce ba za su karɓe ta ba sai da 'yan sanda. Shi ya basu ya koma da mai adaidaitan ya ɗauko ɗan sanda aka shigar da report. Hatta kuɗin shi ya biya, tukunna ya masa fatan samun sauƙi ya tafi. Sai a lokacin aka shiga da Azra don a duba ta.
Kowa ya daina kuka banda Hamna. Har lokacin kuka take, har zazzaɓi ya fara saukan mata. Can wani likita ya fito ya kira Ummi zuwa ofis ɗinsa. Su duka suka bi ta, amma sai ya dakatar da su daga bakin ƙofa. Ita kaɗai nake son gani, ku jira a nan. Ko me zaka faɗa mata in ya shafi Azra ya shafe mu duka. In ka ga ban shigo na ji me zaka ce ba to bana numfashi ne malam. Hamna ta faɗi muryarta a dakushe. Tasnim ma da idanuwanta take faɗa mashi babu abin da zai hana su jin ko me zai faɗa. Numfashi ya sauke, dan bai gama amfanin shiga ofis ɗin ba. Kafin ya kalli Ummi da ta ɗaga mashi kai, alamar zai iya faɗar ko menene. Ciwukan da ke wajen jikinta ba su da wani haɗari, amma tana zub da jini ta ciki, da alama akwai ciwo a cikinta. Dole sai mun mata aiki. Da haka kamun mu taɓa ta muna buƙatar 80,000. Ware idanuwa Ummi tai tana jin hanjinta na ɗaurewa waje ɗaya, don ko 5,000 bata ajiye ba, bata kuma ba da ajiya ba, haka bata san inda za ta samu ba, balle har 80,000. Kallon shi Tasnim ta zuciyarta na yin shiru a ƙirjinta. Zan kawo. Ku duba ta, wallahi zan kawo. Daga shi har Ummi da mamaki suke kallon Tasnim ɗin. Ki zauna da su Ummi, zan kawo kuɗin. Tasnim ta sake faɗi, bata jira sun ce komai ba ta wuce da gudu tana fita daga asibitin. Mai mashin ta samu daga nan zuwa gida direct don ba ta son ta ɓata lokaci. Ta shiga cikin gida ta ɗauko mashi kuɗin shi, ta saka ma jikinta hijab, sannan ta fito tana tafiya tana jin duniyar sama-sama. Gidan Alhaji Madu ta tsinci kanta, da yake nan cikin unguwarsu ne. Ta koyi sa'a ya fito kenan yana shirin shiga mota, ganin ta ya sa shi washe baki. Tasnim, ya faɗi cike da shakku da mamakin ganinta. Murya can ƙasan makoshi ta ce 80,000 nake so. Alhaji Madu ya ware idanuwa da faɗin to, 80,000. Ta ɗaga mishi kai a hankali. Tasnim kuɗin da yawa. Na sani, shi yasa na zo. Ta faɗi tana kallon shi. Wani murmushi ya mata da yasa ta jin abincin da ta ji na shirin fitowa daga cikinta. Mu shiga daga ciki sai in duba an gani. Amma 80,000, ya faɗi yana ƙara jinjina maganar. Bin bayan shi Tasnim tai suna koma cikin gidan. Tana jin ana kiran sallar magariba, tana kuma jin idanuwan mai gadin shi na binta da kallon kyama. Ba shi ba ne matsalarta a yanzu. Yanda zuciyarta ta yi shiru a ƙirjinta ne damuwarta. Ta san imaninta ne ta yi nisa da shi sosai. Shaiɗan kuma yana son ya mamaye hasken da ya saura a rayuwarta. Ba kuma ta da ƙarfin faɗa da shi. Haka ta ci gaba da bin shi har cikin gida, har cikin wani ɗaki, da dutakun da ta yi, da yanda take jin duhun na sake mamaye ta. Har sai da ta shiga ciki ya mai da ƙofar ya rufe da sauran hasken da ya rage mata. Bata koma asibitin ba sai bayan sallar isha, don ko tsoron dare ma bata ji sam. Hannunta damtse da leda kuɗin da ta siyar ma Alhaji da jikinta ya bata, 100,000 ya bata cif, tare da alƙawarurrukan ko me take so ta zo wajen shi zai bata, da sauran surutai da bata bari sun zauna mata a kai ba. Tana shiga asibitin ta ƙarasa inda Ummi suke. Ummi ta taso tana faɗin kin samo kuɗin Tasnim. Ba tare da ta ce komai ba ta fito da leda kuɗin daga hijab ɗinta. Ta miƙa ma Ummi tana samun waje gefen Hamna da ke rungume da Sabina da ta yi bacci ta zauna. Ummi kuma ta bar wajen. Ina kika samo kuɗi? Hamna ta tambaya. Ba tare da Tasnim ta kalle ta ba ta ce ba satowa ne ba. Yanda ta ji Hamnan ta gyara zama kusa da ita ya sa ta jin wani iri da yanayin da ta amsa mata. Ba tare da Hamna ya kamata ta raba laifinta ba, dan ba ta yi komai ba. Ki yi haƙuri. Hamna ta faɗi muryarta a sanye da alamar kuka. Sauke numfashi Tasnim ta yi. Alhaji Madu ne ya bani. Kai kawai Hamna ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Sai kanta da ta jingina a jikin kafaɗar Tasnim ɗin da take jin kamar ta ture ta, don ba ta son dauɗa da take jikinta ta shafi Hamna ko kaɗan. Duk da ta yi wanka ya fi a ƙirga a gida kamun ta taho, ta yi salloli. A sujjada ta ne kawai hawaye suka zubo mata, daga shi ko ɗigo har yanzu. A nan suka kwana, ga sauro, ga rashin abin da za su rufa ko shimfiɗa, don ita Tasnim ko rintse ba ta rintsa ba. Idanuwanta ma da ta limshe su dole ta buɗe su, saboda babu abin da take gani banda Alhaji Madu da ƙazantar da suka aikata. Sai ƙarfe 10 na safe tukunna aka fito da Azra zuwa wani ɗaki, aka ba su damar ganinta. Haka suka shiga suka zauna, su shida ne a ɗakin. Ummi ta fita bakin asibitin ta siyo musu fanke da lemuka, amma ko ɗanɗanon Tasnim bata ci ba. Haka ta ajiye shi a gefe ta zuba Azra idanu. So take ko motsi ta yi, amma shiru har azahar. Ummi da Hamna suka koma gida don su dafo wani abin, su kuma kawo musu kayan da za su buƙata. Suka bar mata Sabina. Sai bayan sun tafi ne tukunna Tasnim ta riƙo hannun Azra don ɗayan jini ake ƙara mata. Ta dimtse shi a cikin nata tana jin hannun nata ya sanyi ƙarara. Sai kuma ta ɗago hannun nata ta kwantar da fuskarta a jiki. Azra ki taimaka ki tashi. Ban san ya zan yi ba idan baki tashi ba. Ganin idanuwanki a buɗe zai bani ƙwarin gwiwar ɗaukar nauyin abin da na aikata da lafiyarki.
Don Allah ki tashi haka. Ki tashi in ji muryarki ko zan ji sauƙi. Ta ƙarasa hawaye sirara na zubo mata. Motsi ta ji hannun Aziran yayi a cikin nata. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana kallon fuskar Aziran da ta buɗe idanunta da kyar, kamar hakan kawai na mata wahala. Ruwa, ta faɗi can ƙasa. Ba don hankalin Tasnim gaba ɗaya na kanta ba, da ba za ta ji abin da ta ce ba. Ruwan da ke aje a gefe Tasnim ta ɗauko da sauri, ta ɗago kan Aziran a hankali, dan an naɗe mata shi da bandeji, kuma bata san inda yake da ciwo a jiki ba, ta ba ta ruwan. Kurɓa biyu ta yi ta kau da kai, Tasnim ta ajiye. Azra, ta faɗi hawaye na zubo mata, tana jin wani nauyi na ɗaga daga ƙirjinta da zubar hawayen. Nauyin da ya danne ta na rashin tabbas akan tashin Azra. Na ɗaga miki hankali ko? Ina kika samu kuɗin magani na? Tun yaushe nake a nan? Azra ta faɗi tana rintse idanuwanta da alamun ƙarfin hali kawai take. Tasnim ta girgiza mata kai saboda kukan da take ya hana ta magana. Hannun Azran kawai ta riƙe tana ci gaba da kuka sosai. Azra ma ta yi shiru tana damtse hannun Tasnim a cikin nata. Satin su biyu a asibiti da Azra, Ummi ke kwana a wajenta wani lokacin da Sabina. Tasnim da Hamna su koma gida da yamma. Kamun a nemi wani abu Tasnim ta ba Ummi kuɗi, sai dai tana kula bata bata a gaban su Azra, musamman Hamna, da ko sun da gida ta fita, idan ta dawo haka za ta tsare ta da idanu cike da tuhuma kamar ta san abin da ta aikata. Dan abin yana damunta har ya daina. Ko me za ta yi akan kula da su za ta yi, kuma za ta tabbatar rayuwarsu bata faɗa inda ta faɗa ba. A asibitin ne ta samu ƙawa Kausar da ke jinyar mahaifiyarta a ɗakin da aka ajiye su Tasnim. Sosai shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Don ko bayan da aka sallami su Tasnim, tana zuwa duba mamansu Kausar. Haka ma bayan an sallame su, ba su yanke zumunci ba. Takan zo har gidansu Tasnim, ita ma tana zuwa gidansu da ke Gwammaja. Inda duk Tasnim take son zuwa Ummi ba ta hana ta, ba ma ta tambayar ta, ba kuma ko da yaushe take ce mata ta fita ba. Sa'a Azra kawai take faɗa mata fita da kuma lokacin da za ta dawo. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu. A hankali wata irin wayewa take shigar Tasnim. Ran nan ta ce wa Samna ta samu aiki a kamfanin buga leda, saboda tambayoyinsu sun fara isarta. Unguwa duka babu wanda bai san tana tare da Alhaji Madaba yanzu, dan ana ganin su suna yawo a gari yana kuma zuwa gurinta. Ta kai yanzu da wahalar gaske ka ga mai babur ya zo wajen Tasnim. Alazawa ne 'yan kasuwa manya. Babu kwalliya a fuskarta ba lalle ne ka sake mata kallo na biyu ba, dan tana da duhu kamar Abba. Duk da ba za ka kira ta fara ko chocolate ba. Samina ne suka yi fari da kyawun Ummi. Hancinta ba tsayi gare shi ba, haka ba wata doguwa ba ce, ba kuma siririya ce sosai ba. Haƙwaranta na gaba manya ne sosai, duk da ba fitowa waje suka yi ba. Irin haƙwaran da mutane ke malakabi da na zomo. Su dukansu banda Sabina, haka haƙwaransu na gaba suke, don Ummi suka biyo. Wasu lokutan takan rasa abin da maza suke bi a tare da ita. Kalilan matasan da ke cikin samarinta kan ja ta wajajen shaƙatawa. A nan ta yi ƙawaye da suka ƙara buɗe mata idanuwa, suka kuma ƙara wayar da ita yadda za ta karɓi kuɗi a wajen samari ba tare da wani babban abu ya shiga tsakaninsu ba. Haka babu ranar da ta waye gari ta daina jin nauyin laifin da take aikatawa. Yanzu ta saba da riƙe kuɗi sosai, ta kuma saba da jin daɗi. Ga wani irin shiri da suke da Ummi, don du faɗan nan da take ta daina. Haka kusan ko da yaushe tana gida. Shi yasa tun maƙota na kawo mata magana akan Tasnim suka bari. Dan ta ɓata da kowa akan Tasnim, a cewar ta baƙin ciki ne kawai dan an ga ‘yarta na da farin jini. Komai kuma ya canza musu, tana aikinta tana samun kuɗi shi yasa. Yanzu ga har Azra da Hamna suna ajinsu na shida a makaranta. Girman su na bata mamaki. Musamman Hamna da kyawunta yake ƙara fitowa. Haka samari ke musu zarya, amma Tasnim ta hana su tsayawa da kowa, Ummi kuma ta goyi bayanta tunda ita take da gidan yanzu. Abin da duk take so shi ake yi. Abokan hira, za ku yarda da ni idan na gaya muku akwai mata da yawa masu irin ƙaddarar Tasnim? Allah dai ba mu ƙaddarar da za mu iya ɗauka. Allah kuma ya tsare mana imaninmu a duk inda muka tsinci kanmu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.